Wannan da kuke kallo shine ruwan Alau Dam wanda ya ɓarke ya kuma mamaye garin Maiduguri. Bari ku ga yadda wannan ruwa yake. Kamar yadda kuke gani, rahotanni sun bayyana cewar tun da farko, 'yan kwanaki kafin faruwar wannan al'amari, alamu sun nuna yunƙuri da kuma bore da wannan ruwa yake ta yunƙurin yi na ƙoƙarin tsallaka iyakar da aka yi masa na wannan gadar da kuke gani. Wanda tun da farko wasu daga cikin al'umma a jihar Borno sun yi kuka tare da kira don a kai ɗauki, saboda al'amari ne da ya saba faruwa kusan kowace shekara na ambaliyar ruwa a damuna idan ruwa ya sauka. Sai dai a wannan karin yunkurin da aka ga wannan dam na Alau Dam yana yi ya bambanta da na kowace shekara. Ko da cewar wasu rahotannin sun bayyana cewar an taɓa samun makamancin wannan mummunar ambaliyar da ta samar da asarar dukiya da rayukan al'umma tun kusan sama da shekaru 30 da suka gabata. Wanda kamar yadda kuke gani, wannan dai shine ruwan kafin fara wancan bore da yunkuri har ta kai ga ya balle ya shiga cikin gari. Daga bisani kuma, kamar yadda kuke gani, wannan dam na Alau Dam ya balle tare da fara haurawa yana tsiri da hayaki kamar yadda idonku yake gane muku, wanda kuma ya kwarara ya afkawa al'umma cikin gidajensu a faɗin Maiduguri, wanda ya cinye dubban gidaje da kuma dukiyar miliyoyi, wacce har kawo yanzu ba a fara fitar da ƙididdigar adadin asarar da aka yi ba. Kazalika ba a fara fitar da ƙididdigar rasa rayukan al'umma da aka yi sakamakon wannan ambaliya ba. Sai dai kamar yadda kuke gani, a zahirin gaskiya wannan ambaliya ta cinye dubban gidaje a jihar Borno. Wannan shine dai yadda wannan ruwa na Alau Dam ya fara ambaliya yana amai, har kuma ya riski al'umma ya balle ga baki ɗaya tare da mamaye gari, wanda hakan ya sanya al'umma yin hijira da ficewa daga gidajensu da neman mafita da kuma neman matsera. Zuwa yanzu dai rahotanni sun bayyana tuni cewar NEMA ta fara kai agajin gaggawa domin kuɓutar da al'umma a wannan jiha, kamar yadda idon ku yake gani muku ruwan Alau Dam kenan. Haka zalika rahotannin sun ƙara da bayyana cewar zuwa yanzu ruwan ya fara lafawa, ya ɗan fara ja da baya tare da komawa ba kamar yadda yake tsiri a baya ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.